Lukuta Aisha Buhari, 'yan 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 lukuta Aisha Buhari.
Yanzu in ka ji ka dubi Aisha, ta yi kiba yanzu, in ma za ta sa jalabiya, yaɗin jalabiya ta na mutum uku ne.
A wannan kwanciyar hankali ne ake ce.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ka tabbatar min cewa shin abin da nake faɗa gaskiya ne?
A wai ba.
Wato a wancan lokacin babu kwanciyar hankali ba, domin mai taka mata birki na nan. Yanzu aka samu gangara, hankali kwance, ana kwanciya, ana walawa, lahiya lau ajila, amma mutane suna mutuwa Najeriya ba da taba ta fita kun ba. Dalilin da ni na dawo daga rakiyar Aisha akan cewa ita ba za a iya a dogara da bata ke faɗa ba shine, wai fa yan Najeriya suna tafiya daga nan zuwa Sokoto da mata da yara, yan bindiga sun tare su, suka bangado wa mota wuta.
To tun da dai yanzu a Excellency ta janye karar ta, bara mu fito mu gaya ma gaskiya, Aminu. Na farko, kana da buƙatar ka je ka karanta, ka koyi, ka san me ake nufi da criticizing da sukar mutum, domin sentence kaɗai kai, amma sentence ɗin mai harshen wajen damo ne ko mene, ka ce mata 'yan lukuta a ciki, ka yi body shaming ɗinta. Ka ce ta ci kuɗin talakawa, wanda in za a masa fassarar gatse-gatse ana nufin sata kenan, ka je ka saci kuɗin mutane. Ka gani? Kuma ka sani, mun sani, ba ka iya gaya wa mahaifiyarka wannan maganganun ba kuma, amma kada ka manta ita ma tana da yara. Kusan yawancin duk wanda zaka zo suna kare kaka suna cewa eh, an san baka kyauta ba, amma na ta rashin kyautawa yafi yawa. Saboda ana ganin ita babbar ce, babbar juji ne, kana sama, dole dole daman zaka karɓi irin wannan abubuwan. Kamata ta ɗauke kai da irin wannan abun. Domin duk abin da zaka yi ka san aka yi taka mahaifiyar ba ka ji daɗi ba, kakka yi wa mahaifiyar wani. Nan kuma a ƙarshe, yan uwa, abokan arziki da mahaifan Aminu, a zaunar da shi a ƙara gaya masa mai duniya take ciki, ya zauna ya sayar da ake criticizing mutum kafin ya je ya sa kanshi cikin masifa. Sannan kuma kowa da kowa, duka influencers in social media, a kula da kula. Sannan Allah ya kaɗa kowa da kowa da tsayi da asara da mugun ji da mugun gani. Na gode.